Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo. Kashi na 31 na marubuciya Rahama Kabir. Kairi ta kalli Sanata ta ce, "Yauwa, idan ka fito sai ka shirya mu yi hotuna." Kallonta ya ce, "Saboda ni tsaranki ne ko?" Ta ce, "Au, na manta, da sanata mai tsada nake magana." Hararta ya shiga toilet abinsa, ta bi shi da dariya, ta ɗauki filet da gorunan ta fito falon ta zauna kusa da Samiya. "Ku tashi mu je a yi hotuna mana." Sai ta miƙe ta matsar da abincin gefe, su ma suka miƙe suka fito tare zuwa farfajiyar gidan. Tsayawa suka yi ana ta hotuna kala-kala, banda mai hoto yana ta ɗaukar nashi, su ma masu waya sai ɗauka suke. A haka har lokaci ya ƙure aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Kiran da ya shigo wayar Ikram ya sa ta matsa gefe ta ɗaga don Umma ce ta kira ta. "Ikram, na ji ku shiru ba ku dawo ba. Wallahi ko komin dare ku za ku zo ku ɗaura abincin dare don ban dafa komai ba." Ikram ta ce, "Insha Allah yanzu za mu dawo, shagalin ne daɗi Umma, za ki sha labari da yawa don mun ga karamci iya mutunci mun gan shi." Umma ta ce, "To masha Allah, haka ake so. Ki faɗa wa Samiha ku dawo yanzu fa, na yi ta kiran wayarta ba ta ɗaga ba." Ina za ta ji, kowa sai son ɗaukar hoto yake da ita, abu dai kamar a fim. Samiha Umma ta zama tauraruwa. Da alama da rikici ya fara tasiri Umma. "To su da mai bakin magana, faɗi ba tambaye ki ba." Umma ta faɗa tana murmushi. Ikram dariya ta saka ta kashe wayar don wallahi ta ƙosa su koma gida. Ta fesa musu labarin, jikinta har tsuma yake don ta guntso labari mai daɗi. Sai da ta koma inda Samiya suke ta faɗa mata saƙon Umma, nan ta ce dama sallah kawai za su yi su wuce. Ibrahim kam yana gama shiryawa cikin wani tsadaddan shadda sky blue, riga da wando ɗinkin jamfa. Ya ɗaura hula da takalmi baƙi ya fito. Asalin honorable ɗinsa ya fito. Sai ya fita ta ƙofar baya don dama ta nan ya shiga, bai bi ta falo ba. Yana isa farfajiyar main house ɗin inda maza suke, nan fa suka miƙe aka shiga ta rushi. Maroƙa suka fara nasu aikin ana yi masa busa sai ka ce wani sarki. Nan fa aka rufe shi, kowa yana kawo gaisuwa yana amsawa fuska cike da annuri. Haka ya soma rabon kuɗi don buɗe motar sai ya ɗauko wata jaka ya ba wani abokinsa ya ce a raba wa mutane. Sai ya wuce can ginin da ke ɓangaren hagu wanda a da mahaifinsu ne yake ganawa da baƙinsa a gidan. Ya zauna a baranda don akwai kujerun hutu, ga kuma sauran abokanai da 'yan uwa da suka raka shi. Nan aka soma chapter. Da aka kira sallar magariba ne sai suka tafi masallacin da ke ƙofar gidansu wanda yake na musamman na gidan ne abbansu ya gina. Har tafsirin Alƙur'ani yana yi da watan azumi, Usman yana ja masa baƙi lokacin da yake a raye. Kusan duk mazan nan masallacin suke gabatar da sallah, liman ya ja su. Bayan sun idar suka dawo cikin gida cikin tamfol suka zauna aka ci gaba da hira. Samiya sun fito bayan ta yi sallama da mutanen gidan, Hajiya tana ta saka musu albarka har suka fito rakiya har da 'yan uwan su Kairi, sannan ta haɗo su da wannan sauran abincin a kuloli ta ce wallahi da shi za su tafi. Sannan ta ƙara haɗa musu drinks da snacks, ga souvenirs kowanne sai da ta bashi nashi har da na Umma da Yaya Zaidu da Anwar. Har farfajiyar gidan suka rako su inda maza suke. Sai Kairi ta ƙwala Shamsu kira, ya taso da sauri ya zo ya rusuna yana cewa, "Da girman kujerar ki Anti Kairi, gani. Kaga ba na son shiririta, ga ƙawata ka kai su gida a motarka." Samiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Wallahi yau kin shayar da ni farin ciki sosai. Shamsu, fito da motar ka kawo su nan su shiga. To Anti, Shamsu ya ce, sai Samiya ta yi saurin katse shi. "Bar shi kawai Malam Shamsu, muna da abin hawa." Ta ce, "Kamar ya fa a daren nan? To ba zan bari ku shiga napep ba," cewar Kairi. Ikram ta fara dariya tana cewa, "Anti Kairi, da motar Anti Samiya muka zo.
Motar da Yaya Zaidu ke hawa nata ne fa. Ba ta hawa, shi yasa baki sani ba. Wani kallo Kairi ta yi mata na mamaki. Ikon Allah ƙawata, abin duniya bai dame ki ba. Ai ban taɓa sanin kina da mota ba, shine ko ki faɗa mini. Labarin hakan bai zo ba ne kuma ba na fita da ita, shi yasa baki sani ba. Cewar Samiha tana murmushi. Nan ta faɗa musu inda ta yi fakin, sai suka wuce har wajen. Shamsu yana tafiya tare da Ikram yana tambayar ta sunanta da unguwarsu. Ikram ta ƙi yin magana saboda ta san tana da wanda za ta aura. Amma ganin yana neman damunta ya sa ta ba shi namba ɗinta akan za su yi magana. Shamsu bai yarda lambar daidai ta ba shi ba. Don haka ya juya da sauri ya ɗauko motarsa ya shiga ya jira har Samiha ta tuƙo nasu. Su Kairi suna ɗaga mata hannu har ta bar gidan, shi ma Shamsu ya rufe musu baya. Sai yanzu yake tunanin kamar ya san Ikram a wani waje. Wanda a hankali ya tuna. Ya tuna Najuwa don suna ɗan kama da Ikram. Sai dai fari ne tafi Ikram ɗin. In har haka ne, to wataƙila 'yan uwa ne. Kuma yadda Najuwa ta yi masa wulaƙanci ta yi blocking ɗinsa, to ko sai ya yi yadda zai ya samu Ikram domin ya nuna mata shi ɗin ba matsiyaci ba ne kamar yadda ta yi zato. Ba zai mance rabuwarsu da ita ba tun lokacin da ta tambaye shi kuɗi 10,000 sai ya tura mata 20,000. To tun ranar ya daina samun ta a layi. Daga baya ma ya je gidansu hira ta ce a ce ba ta nan, ya ƙara aikawa ta fito cikin masifa ta yi masa wulaƙanci son ranta. A kan ya yi haƙuri, ita ba za ta iya aurensa ba bisa dalilin matsiyaci ne shi, bai da kuɗin da zai iya kulawa da ita. Sannan ma ko motar hawa bai da shi, kuma ba za ta auri miji baƙi ba sai fari ɗan ƙwalisa, don ta kula ko wanka bai iya ba, kullum cikin manyan kaya. Haka ya tafi gwiwa a sake da alƙawarin ko ita ce autar mata ya haƙura. Dama tuntuni ya ga take-takenta, shi yasa ya ɓoye mata asalin shi domin ya gwada ta ya ga ko za ta so shi domin Allah, sai kuma ta faɗi. Shamsuddin shi yaro ne a gun babban yayan Hajiyar Sukairi, kuma shi ne yake matakin wazirin Zazzau bayan rasuwar mahaifinsu. Shamsu yana da yayi maza da mata don akwai waɗanda suke ‘yan uba, amma a ɗakinsu shi ne auta. Ya sami ilimin boko da addini sosai, don a yanzu haka shi ke riƙe da kamfanin Ibrahim na fulawa, shi ne manaja kuma mai kula da duk wasu harkar kasuwancin Ibrahim. Saboda riƙo da addininsa da kuma ƙoƙarin riƙe amana a gidansu Kairi yake zaune don ya zama ɗan gida. Iyayensa suna ta so ya yi aure domin yadda yake kama manyan kuɗi. Ana ta ba shi ‘yan mata a dangi ya zaɓa, amma ya ce shi bare zai aura. Ba su takura shi ba, hakan ya sa ya dage wajen neman tagari wacce ba za ta zama lashe money ba. Wata rana yana tare da Usman sun je gidan Kairi, to sai suka su biyu da ta Badarawa ranar kasuwar sati suka biyo. Hanya ta cushe ya yi gosulo, sai ga Najuwa ta zo ta wuce sanye da yunifom ɗin Islamiyya ta shiga layinsu. Da sauri ya ce wa Usman ya fito ya amsa motar ya wuce, zai zo ya same shi a gida. Sai ya bi bayanta. Usman ya zagayo ya shiga ya zauna har gida ya bi Najuwa, wanda da ta zo shiga ya yi mata sallama ta juyo tana kallon shi. Sai ta haɗe fuska tana, "Malam, lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau," kana ya koro mata bayaninsa ciki har da sunan shi. Najuwa ta taɓa baki don daga sunan nashi har shi ba su yi mata ba. Sai dai kawai ta amsa masa ne don ta samu na kati, don ba ta anko ma yana da kuɗin da take burin samu a jikinsa. Ta ba shi namba ya amsa suka yi sallama. Tun daga lokacin Najuwa ke gara shi, ba ta tashi neman sa sai tana buƙatar abu. Shi kuma cikin rawar jiki yake yi mata. Ba ta taɓa tambayar sa abu ya ƙi mata ba. Ganin yadda ta mayar da shi saniyar tatsa ya sa ya fara shakku a kanta a yadda na ga shigarta da kuma ƙoƙarinta na neman ilimin addini. Sun yi hannun riga da halayyarta, don sosai ya gane ba son shi take ba, abin hannunsa take so. Daga ƙarshe ma sallamar shi ta yi. Da a ce shi mutum ne mara yafiya da sai ya yi amfani da ƙarfin dukiya ya rama duk abin da ta yi masa, sai dai ya yi haƙuri ya ƙyale ta.
Sannan yake neman wata budurwa don ya ce zai fara nema a cikin dangi ko zai dace. Cikin ikon Allah sai gashi yana ganin Ikram ya ji ya kwanta ta kwanta masa a rai har ma yake hango yanayin kamarta da Najuwa. Haske kawai Najuwan ta fita amma tabbas akwai kama ta jini. Haka ya ci gaba da bin su, Ikram tana hankalce da shi da ta ga abin nasa da gaske ne ya sa ta ce, "Anti, waccan motar ta bayan mu mu take bi fa." Ta ce, Samiya ta ce, "Kamar yaya fa?" Tana kallonta tare da mayar da kallonta gurin mota. Allah kuwa mu yake bi, wannan saurayin ne da Anti Kairi ta ce ya kai mu. Da alama so yake ya ga gidanmu. Kuma ni wallahi ina son Aliyu, ba zan yarda na bashi fuska ba. Aliyun da yake taimaki yawo da hankali, kin ga Ikram, ki shiga nutsuwarki ki san me kike ciki wallahi. Shekarun ki fa 26, ina kamar ki na shekara kusan 8 da aure. Dan yanzu shekara ta 29, ina shekara ta 18 aka yi mini aure. Da haka ki buɗe idonki ki bashi dama, ba ki san inda ƙaddara za ta kai ki ba. Uhum kawai Ikram ta ce tana turo baki don ita sam bata wani gamsu ba saboda Aliyun dai take so. Samiya ta ci gaba da cewa, na dai gaya miki ki bashi dama, kuma wallahi zan faɗa wa Umma da Yaya Zaidu. Wannan jiran da kike yi masa ya yi yawa. Tun yana makaranta da ya gama ya yi sabis, yanzu kuma wai yana short service a NDA. Har ya ci a ce ya turo manyansa an fara magana. To kafin ya fito a saka rana. Kar ki mamakin yana fitowa ya sauya miki ko ya ce an yi masa mata a danginsu. Don wallahi da yawan mutane haka suke yi saboda kar a ci arziki da bare sai dai su su ci. Jikin Ikram ne ya yi sanyi don wallahi ta fara sarewa ita ma da Aliyu saboda ko waya ma baya yi sai lokacin da aka ba su saboda gidan soja doka gare su. Kuma tana ta masa maganar ya turo ya ce sai ya fito. Maganar dai tuntuni suke yin ta amma ba sauyi, ta sauke ajiyar zuciya. To shi kenan, zan ba shi dama amma sai ku taya ni da addu'a. Allah ya sa na so shi don wallahi Aliyu ne a zuciyata. Allah ya zaɓa miki nagari, Samiya ta faɗa. Ikram ta ce amin, sai suka sauya hira zuwa wani daban. Tarbar da suka samu a gidansu Kairi suka yi ta shelantawa har suka ƙarasa gida. Samiya ta yi hon. Anwar ya zo ya buɗe musu gate. Ikram ta fito, Samiya ta shiga da motar gida. Ikram motar Shamsu ta nufa, tana ganin ta ya sauko ya rufe motar. Har ta ƙaraso ta rungume hannunta tana cewa, "Sannu da ƙoƙari, lafiya kake bin mu?" Ya ce, "Saboda in ga gidanku ba sai na sha wahalar sani ba. Ki shiga gida, insha Allah gobe zan dawo mu yi magana. Allah ya huta gajiyar ku." Ta amsa da amin, kana ta yi masa sai da safe ta wuce cikin gidan. Shi kuma ya shiga mota ya juya ya hau titi ya wuce. Tun ɗazu Ibrahim ke kiransa bai ɗaga ba don kar su Ikram su ɓace masa. Sai yanzu ne ya samu damar kira yana riƙe da waya a hannu ɗaya yana tuƙi. Da Ibrahim ya ɗaga ya ce cikin faɗa, "Ina ka je ina ta kiranka a waya? Duk inda kake ka dawo yanzu ka same ni a fat ɗin baƙi, ina jiranka." To ya ce masa cike da girmamawa kana ya kashe wayar ya mayar da hankalinsa a kan tuƙin da yake. Shamsu yana isa gida gidan ya wuce fat ɗin Ibrahim. A can ya same shi zaune shi kaɗai a falo. Ga security a waje suna aikinsu na tsaro. Ya zauna kan kafet da su tarbiyyarsu in dai babba yana kujera to su a ƙasa za su zauna. Ya ce cikin nutsuwa, "Ya gani." Ya ce, "Yawwa, ya labarin kamfani, da fatan ba wata matsala?" Ya ce, "Alhamdulillah, komai lafiya, komai yana tafiya yadda ya kamata." To madalla, akwai wani kwangila da zan baka wanda in ka yi mini aikin da ya dace zan baka motar da ka ce kana so in siya maka. Cikin zumuɗi Shamsu ya gyara zama yana cewa, "Insha Allah zan yi maka aiki mai kyau. Ka faɗa kawai, yanzu na fara shi ba ɓata lokaci." Ya ce, "Ya yi kyau. Ina wannan ƙawar Kairi wacce ta zo tare da ƙanwarta suka tafi a ash kalar mota?" Ya ce, "Eh, na gane ta, don har gidansu na sani." Ya kai ka san gidansu?
Ya ce ɗazu na bi su a baya saboda ina son daidaitawa da ƙanwarta. Ya ƙare maganar yana sosa kai. Murmushi Ibrahim ya yi ganin sun yi haɗaka a kan abu guda. Ya gyaran murya ya ce, ina so ka yi mani bincike a kan me ya kashe wa yayar aure da duk wani bayani a kansu. Wato bincike mai kyau nake so da gamsasshiyar amsa. Ina so ya zama sirri tsakaninmu. Ban yarda ka faɗa wa kowa ba. Nan da sati 1 zuwa 2 nake buƙatar sakamako. Idan ka yi aiki mai kyau ko za ka je gurin Isyaku ka zaɓi motar da ta yi maka, kuma idan aurenka ya tabbata zan yi maka lefe da komai. Cikin tsantsan farin ciki ya ce zai yi masa duk abin da ya rage. Kana Ibrahim ya ci gaba da cewa aikinka ya fara daga yau. Kar ka sake ka je gurin Kairi neman satar amsa don ba na so kowa ya sani. Ya ce to insha Allah zan yadda kake so, ka fito lafiya. Ya faɗa kana ya miƙe ya fito yana mamakin Ibrahim. Mutumin da ya ƙi yarda ya ƙara aure shine zai buge a bazawara. Abin ya ɗaure masa kai duk da ya san so ba ruwan shi, a duk inda ya ga dama sauka yake. Ya wuce faɗin Hajiya ya sama wa kansa abinci yana jin wani farin ciki a zuciyarsa tare da tunanin fatansa ya tabbata shi ya auri Ikram, Ibrahim ya auri Samiha. Ranar ba ƙaramin shagali za a yi a Kaduna ba kuwa. Aminu kam tun dawowarsa daga Kaduna yaran suka dame shi a kan mamansu, ya mamansu ya ba za su zo tare da ita ba, sai ya ce ba ta nan ta yi tafiya. Haka suka dinga yi masa naci kullum sai sun yi zancen mamansu, wanda da ƙarshe Amra sai da ta yi rashin lafiya duk tana ƙawazocin uwa. Baba Saude sai da ta saka baki a kan ya yi haƙuri ya haɗa su da mamansu ko a waya ne, hakan zai rage musu damuwar da suke ciki. Shawarar ta ya bi shi ne dalilin da ya cire lambar Samiha daga blocking jiya ya kira ta suka yi magana da yaran. Hatta shi yana cikin tsantsar kewarta da son jin muryarta har da son ya ganta. Duk da a yanzu ba aure a tsakaninsu, shi ya saka musu a handsfree yana jin muryarta yadda take rawa da kuka duk sai ya ji ya karaya. Ya ji kamar ya zalunce su da ya raba ta da yaranta tunda ita ce za ta iya zama da shi a haka. Kuma zaman da ya yi da ita ya kula ba ta ma yarda sha'awarta tana motsawa balle ta shiga damuwa. Ko 'yan dabaru da yake yi mata ba ta wani damu ba, wani lokacin sai ya takura mata. Yanzu ne ma yake ƙara jin Samiha ba za ta aikata abin da yake zargi ba duk da akan idonsa ya ga komai amma zuciyarsa ta ƙi ba shi damar yarda da hakan. Da ita ya kwana har ya wayi gari wanda ko da ya je aiki da tunanin a zuciyarsa da ya bar gun aiki ya tsaya ya siya wa yaran ƙaramar waya ya saka musu sim a kan su riƙa yin waya da mamansu don ya ɗauki alhakinsu da ya nemi shiga tsakaninsu. Yanzu ne ya gane baya a kan daidai. Yana cikin tuƙi kira ya shigo wayarsa sai da ya fakin gefen hanya kafin ya duba don yanzu ya yi hankali baya ɗaukar waya in yana tuƙi. Saboda hatsarin da ya yi a baya har ya jawo masa silar rabuwa da matarsa abin son shi. Ta yau nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam mu kwana.